الجحيم هي الماوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي الماوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكريها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكر. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة، فمن شاء ذكره، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة، بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره، فلينظر الإنسان إلى طعامه، إنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة.
Allah ya muku albarka.
وإياكم.
Jazakumullahu khairan.
Allah shiga fita, Allah shiga fita.
Allah ya albarka.
Amin, Allah shiga fita.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a tafsiri na 8 ga wata na Ramadan, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alkayyum ya taimake mu wajen karanta Ƙur'ani daidai, ya tallafa mana wajen fassara Ƙur'ani daidai, ya taimake mu wajen aiki da abin da Ƙur'ani yake koya mana dare da rana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alkayyum, Allah ya rahama da jin ƙai da yafiya da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azuminmu. Allah ta'ala ya sa ya zama dalilin kafaran zunubanmu, ya karɓi ƙiyamun lailinmu, ya sa ya zama dalilin gafarar zunubanmu, ya karɓi ciyarwanmu, ya zama dalilin samun lada ninkin baninki. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu, ya kuma mana baiwa da shiga cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka, a ‘yanta su zuwa ga aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu shiga cikin aljanna gobe kiyama ta ƙofar Rayyan, albarkan wannan azumi da muke yi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. An fara tafsiri na iyaye mata, kuma zai ci gaba da faruwa insha Allah Asabar da Lahadi daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 a wannan masallaci, tare da cewa ba a hana maza zuwa, suna iya zuwa amma ba sa shiga cikin ƙwariyar masallaci, sukan iya zama a cikin extension ne nan ɓangaren tunda akwai loudspeaker da komai da komai. Allah ta'ala ya taimake mu. Kuma kada a manta, gobe Lahadi insha Allah akwai tafsirin bayan nan 1:30, akwai kaddamar da karatun Qur'ani na ɗaya daga cikin limamai a wannan masallaci na khams salawat da kuma sallah na tarawihi da tahajjud, Gwani Muhammad Bukar Zarami. Ana gayyatan kowa da kowa ya halarta, kuma Allah ya ba da lada a ciki. Na'am.
An samu ƙarin kafafen yaɗa labarai.
Guda nawa?
Guda biyu.
Ni na karanta ko yau za ka karanta? Ni na yi ko? Ba za ka mun kara ba ko? Ok. An samu ƙarin midiya da ke isar da wannan tafsiri, yau mun samu ya kai har guda 92, wanda yake bayyana duk darasi ɗaya da aka yi a nan wurin akwai midiya a Afirka guda 92 da za su saka. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi wannan aiki daga gare mu da kuma 'yan uwa da suka ɗauki nauyin isar da wannan saƙo. Na 91 shine Ganduje Foundation za su riƙa sawa a Global TV Nigeria daga ƙarfe 11:30 zuwa 12 na dare, a ce 11:30 zuwa 12 na rana, da kuma ƙarfe 10 zuwa 10:30 na dare. Akwai maimaici kenan ko kuma continuation.
Sai na 92 akwai Commissioner for Local Governments and Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Garba Umar Dutsen Ma, Sardaunan, ok, Dutsen Mariko, Sardaunan Bagudo, ya ɗauki nauyin Nagari FM 88.7 Kebbi daga 6 zuwa 7 na yamma. Allah ya biya da gidan aljanna honorable. Allah ya sa a mizanin ayyuka. So 92 mun nufi 100 kenan bana, ikon Allah. To Allah ya karɓi ayyukanmu duka. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Na'am. In akwai tambayoyi sai ka karanta abin da ya sawwaka a cikin maybe minti 10 ko abin da ya kama da haka dukkaninsu insha Allah.
To malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace please, I want to know if it's permissible to read the Holy Quran without complete clothes on the person.
Sake, repeat it again, please.
Please, I want to know if it's permissible to read the Holy Quran without complete clothes on a person.
Mata kenan.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. If I understand his question correctly, he asks whether it is permissible for a Muslim to recite the glorious Quran without proper Islamic dressing, a complete dressing. According to his eminence, Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh, it is permissible in Islam to read or to recite the glorious Quran without a proper dressing. And this has been answered in his very popular book of Fatawa Ibn Uthaymin, Volume 1, page 420, 421, 422. He spoke extensively, even with regards to women reading the Quran without a proper hijab. He said it is permissible to recite the glorious Quran without proper dressing on you. And his argument is the fact that in Islam we cannot say something is forbidden without a clear evidence, either from the glorious Quran or from the authentic Sunnah of our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. And he said in this situation, there is no any evidence in the Quran to show that it is impermissible. And at the same time, there is no any authentic hadith which expounds to us that it is not permissible to pray with or to recite the Quran without a proper dressing. So, in the absence of any strong argument or evidence from the Quran and Sunnah, then ordinarily we can say it is permissible. Furthermore, he also advises that it is more rewarding if you can try to cover your body and read the glorious Quran with a proper Islamic dressing. It's not mandatory, but it is recommended. This is because of the fact that our pious predecessors, may Allah have mercy on them, like Imam Malik bin Anas, may Allah have mercy on him. Whenever he intends to go out and pray, like our 5 daily prayers, he used to wear his most elegant garment, most luxurious garment, in order to go and pray in the masjid. Why? Because of Allah saying, Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. As in Surah Al-A'raf, verse number 31. Imam Malik, may Allah have mercy on him, if he intends to go out and pray congregationally, he used to wear his most elegant garment, most elegant clothes. Why? In order to respect the prayer. Because whatever you respect, you dress properly before doing it. If you are invited to have a meeting with your emir, or with your governor or with your chairman or with your father-in-law. It is your tradition to dress gorgeously before you go and meet them. While reading the Quran, it is a conversation between you and your creator, Allah subhanahu wa ta'ala. So even if it is not forbidden, even if it is not impermissible, it is recommended for you to honor the Quran and also to respect your creator Allah by dressing properly before you recite the glorious Quran. However, in a situation of necessity where you feel very uncomfortable to do that, maybe because you are tired or sickness or any other reason, there is no harm if you read the glorious Quran with an incomplete dressing. And indeed, Allah is the all-knowing.
Sai mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ji kan iyayen malam da alarama.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Yake cewa malam, an bar mana gado, amma yayanmu shekara 15 kenan ba a raba ba. Wasu daga cikin mu har sun fara korafi. A don haka malam, kai mana nasiha.
In yi nasiha ko tambaya ce? In dai nasiha ne ka tsallake, ba filin nasiha ba ne, filin tambaya ne a yanzu. In dai tambaya ne, bismillah, amma in dai nasiha ne, sai ran da muka zo kan ayar gado.
A farko dai tambaya suka
Me ya faɗi statement ɗinsa?
Cewa dan Allah malam, ina da tambaya.
Ok, to shikenan, wannan ya yi saving ɗin situation ɗin.
Na shiga ta.
Wannan matsala akwai fatawoyi na malamai da dama, kamar Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 11 sun amsa tambayoyi akan gado, including halin da ke halatta a yi delayin raba gado da wanda baya halatta, kaman volume 11 wajen shafi na 441 da 2 da 3. Wannan tsakani sun amsa tambayoyi da ke da alaka da wannan da ya yi. Sannan Ibn Uthaymin rahmatullahi alai a volume na nawa na ce? Volume na 16, afuwan, volume na 16 daga shafi kamar na 442 da 41 da 42 da 43, volume na 16, ita ce wanda suka yi magana akan matsalolin gado. Abinda suka faɗa shine ce akwai halin da ke halatta a yi jinkirin raba gado, akwai wanda baya halatta. Halin da yake halatta a yi jinkiri na farko shine ya zama kamar dukiyar tana da yawa, ba a gama tantance ta ba balle a raba, ko kuma tana wawwatsa wurare daban-daban da ba ta haɗu wuri ɗaya bare a iya raba gado. Suka ce wannan yana iya sa a yi jinkiri har sai an samu haɗuwarta. Na biyu, ya zama akwai wanda suke bin mai gadon mamacin bashi, kuma ba a san nawa ba ne, ba a san kuma ina suke ba. To babu dama a cire gado sai an biya bashi. So dole a yi haƙuri a yi compiling masu bin sa bashi. In an biya, abin da ya saura daga biyan bashi shine gado, amma abin da mamaci ba a biya bashinsa ba to bai zama gado ba. Na uku daga ci suka ce zama gado ɗin watakila akwai wasu yaran da mamaci ya bar wasu mata da juna biyu, kamar a irin wancan lokaci da yake da wahala iya sanin namiji ne ko mace, to sai suka yi fatawa da cewa in ana kokwanton gane namiji ne ko mace ana iya jinkiri. In kuma jinkirin ba alheri, to sai a ware rabon namiji. In aka haifi namiji a bashi, in mace ne sai a bata rabon mace, sauran sai a koma a ƙara raba shi. Sai kuma na huɗu suka ce yana halatta a jinkirta idan kaman dukiyar ƙwaya ɗaya ne a manna waje ɗaya, kaman gida ɗaya ne ba zai rabu ba, ko wani shopping mall ne haka aka bar wa magada da raba shi ba zai yiwu ba, ko wani gida da ake haya ne. To a nan idan rabawan zai wahala kuma ana ga sayarwa a raba kuɗin babu maslaha, suka ce za a iya kiran magada a yi musu kaman reconciliation ko a nemi ta jin bakinsu. Idan suka zo suka ce mun amince kada a raba, a riƙa karɓan kuɗin haya duk shekara ana raba mana gwargwadon rabonmu na gado, to a nan ya halatta idan ya zama da amincewansu ne. Amma in mutum ɗaya a cikinsu ya ce bai amince ba, to a nan mafi kankanta ko duka a raba ko shi a cire gwargwadon haƙƙinsa a bashi, sauran sai a banna su a haɗe. So kaga a wannan tambayar da yake bayyana cewa akwai wanda suke korafi, kula ga wannan ya bayyana kenan ba kowa ne ya amince da kada a raba ba, cewa suna da sha'awar a raba. To a irin wannan hali Yin gaggawa wajen raba gado kan ma wajibi ne, saboda hatsarin da ake samu shine in ba a raba gado da wuri ba kuma dukiyar ya zama ana iya biyan ko haya ne a wani gida ko a wani shago ne ko wani abu, in ba a yi sa'a ba fa wani wanda bai da haƙƙi a cikin dukiyar marayun zai ci dukiyar, ko da bai niyya ba zai iya samu ya ci. Kuma hatsarin cin dukiyar maraya ai mun sani, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Zai zama Suratul Nisa aya ta 10 kenan. Kaga wannan ya fito fili karara cewa wanda suke cin dukiyar marayu wuta suke ci, inji Allah subhanahu wataala. So hatsarin rashin rabawa da wuri, wani zai zauna bai da laifi ya je ta cin dukiyar kuma ya je filin kiyama ya yi laifi. So wannan ka'ida a irin wannan situation din, tunda akwai korafi, rabawa din da gaggawa ma wajibi ne, babu sauƙi akan al'amari, sai a raba. In ya so in ba haka ba, wanda suke da buƙata a raba sai a raba nasu a ba su, wanda suke so a haɗe sai a batta a haɗe. Kuma in an bari a haɗe, da Allah a samu masana shari'a, alƙalai ko lauyoyi, a yi rubutu na cewa ga abin da muka amince kuma kowa ga gwargwadon abin da yake da shi. In lokaci ya ja magadan suka rasu aka samu magadan magada, in ba a yi sa ba barna na iya kunnowa. So abin da ke da muhimmanci shine a yi ƙoƙari a ga an raba, yana da muhimmanci. Sannan in mutum ya zo gargara, ya halatta a raba gadonsa ko bai raba halatta ba tun bai rasu ba? Magana mafi inganci shine kada a raba ta. Amma mutum kuma ya zama iya ga yana ciwo ne mai tsanani, sai ya raba gadonsa wa 'ya'yansa, rabon gadon yayi? Baya halatta mutum ya raba gado yana raye. In ya raba musu dukiya bai zama raban gado ba, ya zama kyauta ya musu. In dai kana raye kai sunansa kyauta ba gado ba. Gado dole sai mutum ya bar duniya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yana cikin Lajnatu Da'ima volume na 16 shafi na 441 da 2 da 3, bayanan nan za a same su da ma wasu wanda suke da muhimmanci ban faɗe su ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, sai na ƙarshe yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yake suna na Umar Haji Usman daga Gembu, jihar Taraba. Ina da tambaya ne kamar haka. Mutane ne a mutum ne ya manta bai yi alwala ba sai ya shiga sallar Juma'a, can sai ya tuna bai yi alwala ba, kuma gashi yana cikin mutane sosai. Dan Allah malam, yaya zai yi?
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai Malam Umar Alhaji Usman ko? Daga Gembu, Taraba State. Akwai wani littafi mai matuƙar muhimmanci akan matsalolin sallah, ina ba da shawari ga ɗaliban ilimi su neme shi. A shekara da ta gabata na same shi a Saudi Arabia, na taho da shi, mujalladi ɗaya ne sunansa, a ciki za ka samu amsar ma har ma da ƙarin bayanai muhimmai. Sunansa Ahkamul Imama wal I'timam fi Salah, wanda ya wallafa littafin sunansa Abdul Muhsin bin Muhammad bin Abdul Muhsin Al-Munif sunansa. Asali risala ne na magister, wato MSc thesis ne yayi, wato research ne na masters da ya a Jami'atul Malik Sa'ud da Saudi ke Saudi Arabia. Saboda muhimmancin research din da ya a masters ɗinsa, sai bayan an yi munakasha wato defense na thesis, sai aka yi wasiya bi tiba'ati, aka ce yana da kyau a je a buga shi ya zama littafi, saboda ya yi bincike matuƙa da gaske akan al'amarin sallah, wanda yana da matuƙar wahala ka ga littafi mujalladi ɗaya da ya tattara ahkamus sala irinsa. An buga shi a shafi 491 gaba ɗaya littafin 491 pages ne duka-duka. Idan ka duba kamar shafi na 233, 234, 235, ya yi magana akan limamin da yake yin sallah, yana limanci sai tuna bayi da alwala, ko kuma alwalar ta warware, ko kuma mamu ya shiga sahun sallah sai alwalar ta warware. A cikin munakasha dai a ciki shine cewa ko liman ne a wannan halin duk cinkoso sai ya fita. Mutane su gane fa takife ne yi wa shari'a fa alkafura ne. Wai mutum yana limanci sai Allah ta warware, wai yana jin kunyan ya fita.
Inna lillahi.
Sai ya ci gaba yi wa mutane sallah, yana nan gardi ba alwala sai mutane limanci.
Subhanallah.
Allah zai karɓi sallah su, amma shi yana da bala'i gobe kiyama.
Na gane.
Shi yake cikin wahala, su dai a wurin Allah za su sha dan ba su da ilimi, amma shi da ya da ganganci Wallahi abin tausayi ne gobe kiyama. A wannan ya ce ba mamu ba, ko liman ne dole haƙura. Har ma yi magana akan in liman ɗin ya haƙura yayi zai yi, shin zai ja wanne ya yi sallah ko zai fita alwala ya dawo a ci gaba da yin sallah? Duka malamai sun yi gangano. Ai an taba tsaye da sallah, fiyayyen halitta ya fita ya dawo har ruwa na daga a jikinsa ya ci gaba da sallah. Ko ba a samu wannan ba?
An samu.
Ai an samu. Ba magana ce ta ilimi. Amma abin da ya fi shahara, ba za ka tafi ka je kana sake Allah ka bar mu muna jiran ka ba. Yawwa, abin da ya fi falala da Allah ka jawo wani, in ka juya ka ga wani aran ma sai ka ja shi ya ci gaba da sallah. Idan ko ba a ci gaba da sallan ba, ba a jawo wani ba, sai kowa ya kammala sallansa shi kadai. Sallan ta yi ko ba ta yi ba? Sallan ta yi. Duk wannan ya yi maganganu a cikin littafin. Ita sallar ta yi. Littafin iya da muhimmanci, yana da matuƙar ahkamul imama wa itiman fi sala na Sheikh Abdul Muhsin bin Muhammad bin Abdul Muhsin Al-Munif, yana da matuƙar muhimmanci littafi din. So idan muka duba a shafin 233 da 4 da 5, yayi duk waɗannan maganganu cewa abin da yake wajibi a kanka shine duk cunkoso sai ka je kai, ko da za ka rasa juma'ar sai ka zo ka yi azhar. Ai baka rasa juma'ar da ganganci ba, ka rasa juma'ar dalilin me? Dalilin warwarewan alwala ne, ko kuma rafkanuwa da ta same ka cewa baka san baka da alwala ba, shine dalili. Kuma mu kiyaye cewa sallah da babu alwala ko kuma babu taimama a inda ya dace a yi ta, wannan sallah Allah baya karɓa. Daga cikin dalilai ga hadisin da ke cewa miftahul janna as-salah wa miftahus salah al-wudu. Hadisin iya cikin Ibnu Majah, iya cikin Sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah, kitabu tahara, shi tahara shine hadisi na huɗu. Annabi tsira da abinci tabbata gare shi na cewa mabudin aljanna sallah, bi ma'ana bayan kalmar shahada sallah ma mabudin aljanna ne, don bayan kalmar shahada babu rukunin musulunci da ya kai sallah, ita ce ta biyu, to ita ma wani ɓangaren mabudin aljanna ne. Sannan maza yake cewa mabudin aljanna sallah, ita sallan kuma mabudinta shine alwala. Ashe sallar da babu alwala to ba a buɗe ta ba. To ka zo shiga ɗakin sallah kuma baka da ki, zai yi ka shiga? Da haka ba zai yi ba. Sallah babu ita idan babu alwala, sai dai a halin da ya halatta a yi taimama ko abin da ya kama da haka, wannan sai a yi shi insha Allah ta'ala. Don haka ala ayi halin duk cinkoson jama'a, ko da zaka da sallah sai dai ka yi haƙuri, in jama'a suka watsa ka je kai alwala. In akwai masallacin da za a samu juma'a sai a tafi. Shi sa yake da kyau a riƙa saba lokutan sallah, kamar a ce nan Wusatu akwai masallatai guda uku, nan suna sallah ɗaya ko 12:30, nan suna yi ɗaya, can sai a ce ana yi kamar 1:30 ko abin da ya kama da haka. Ya zama an ba mutane dama, in baka samu can ba kana iya zuwa can. Yana da muhimmanci a sallah ta juma'a. Don haka wallahu ta'ala a'lam. Shikenan ko? To alhamdulillah. Darasi na 8 a cikin Ali Imrana insha Allah za mu tashi, ina zaton akan aya ta 155 ne a ramma. Idan haka ne sai a ci gaba, in ba haka ba ne kuma sai ka tashi kan ayar da za a tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah ya ji kan Baba Husari.
Amin.
Daga ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim.
Na'am.
Iya cikin karatunsa da na fara ji a duniya.
Na'am.
Sai yayi tasiri a jikina lokacin da wani daga cikin shugaban ƙasarsu ya rasu. Sai ya zo wajen ta'aziyya, ana jira gabanin ai sai ya kira'a ta Qur'ani a wurin. A rasuwar tasa, in zan tuna rasuwar Jamal Abdul Nasir ne. Sai ya zauna ya karanta, kuma bidiyo ne. To karatunsa a wurin, ina zaton abin da zan tuna shi ya fara shiga jikina na karatun Husari, don Allah ya jarabe ni da ƙaunar karatunsa a matuƙa da gaske. Ko me nake yi, inda aka kunna karatunsa to ana taɓa ni. Ko menene sai na girgiza, kuma sai hankali na gaba ɗaya ya koma wurin. Allah ta'ala ya masa rahama. Shi ya fara karanta set ɗin Ƙur'ani ga baki ɗaya a cikin kaset a rekodin ɗinsa a duniya. Shi ya fara yi. Shi yasa ƙasar Misira sun samar da manya-manyan malaman Ƙur'ani: Sheikh Khalil Mahmud Husari, Sheikh Siddiq Manshawi, Sheikh Abdulbasit Abdulsamad, Sheikh Mustapha Ismail, Sheikh Mahmud Ali Banna. Waɗannan manyan ƙurra ne wanda a duniya kusan kashi 99 cikin ɗarin wanda ya zo bayan su ya tasirantu da su. Ko da ba kai tsaye ba, to wanda ya koya maka ya koya wajen wanda ya koya, ya koya, ya koya har ya isa zuwa gare su ko karatunsu da aka ji. Waɗannan su ake kira turakun Ƙur'ani a waɗancan lokacin. Shi yasa ka san Misrawa da ji da kai, sai su ce annal Qur'ana unzila fi Makka wal Madina. Annal Qur'ana unzila fi Makka wal Madina wa quri'a fi Misr. Suka ce Qur'ani ya sauka a Makka da Madina, amma an karanta shi ne a Misra. Yasa in ka zo za ka shiga ƙasar, in kai abu sai a ce mithluka uluf. Wato duk abin da ka zo da shi akwai irin ka dubbai a ƙasar nan. Shine abin da kana ke faɗa, wai ko da me ka zo An fika.
An fi ka.
Kano Kanawan Dabo, ko da me ka zo an fika, in ji Kanawa. Kuma gari ba Kano ba. Amma har da Makka da Madina.
Ai sun ce
Kaga Kanawa sun karaya.
Na
Kano ya kare. Har da Makka da Madina. Ai mun samu amsa. Kuka ce gari ba Kano ba dajin Allah, sai mu ce har da Makka da Madina. To har yanzu ban samu bakanan da bai mun kara ba. Kowaye sai yayi wa fiyayyen halitta kara. A ce banda Makka da Madina, akar maka laban da wannan.
Allahu akbar.
Har yanzu dai na rasa ɗaya da bai yi kara ba. Kowa zai ce a banda Makka da Madina. Wani ma a Madina na matsayin ce ha da nan guri, ya ce a banda na, banda na, ce ba Kano ya tsorata.
Allahu akbar.
So gari ba Kano ba dajin Allah, amma banda Makka da Madina ko banda Fantami da Gombe. Wannan aran ma sai fada. Allah ta'ala ya ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halimun. Aya ta 155 a Ali Imran, Allah ya ce innal ladina tawallaw, lalle ne waɗanda suka juya da baya suka gudu, yawmal taqal jama'an, ranar haɗuwar jama'a guda biyu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, lalle shedan ne ya zamar da su saboda sashin kurakuransu, amma walaqad afallahu anhum, ana ba ku labari Allah ya yafe musu.
Na'am.
Inna Allah, lalle Allah ghafurun mai gafara ne, halimun kuma mai haƙuri ne da jinkiri akan laifinmu. In muka nemi yafiya ya yafe mana, in muka je filin kiyama yana iya mana rahama.
Allahu akbar.
Tafsiri da wannan aya, akwai manya-manyan malaman tafsirin Qur'ani da suka yi magana a kanta na ilimi. Daga ciki akwai Al-Husayn ibn Mas'ud Al-Baghawi a cikin tafsirinsa na Ma'alimu Tanzil, ƙarƙashin wannan aya ta 155. Imam Al-Baghawi ya yi magana na ilimi matuƙa. Haka kuma akwai Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an. Waɗannan tafsirai guda biyu suna daga cikin muhimman tafsirai da suka kai makura wajen adalci akan waɗannan ayoyin, ba tare da sun tsawaita magana mai tsanani ba. Bi ma'ana sun kawo takaitattun bayanai amma masu ilimi. Daga cikin muhimman al'amura shine cewa wannan aya na farko ta sauka dalilin yaƙin Uhud da muke magana a kansa ne. Cewa Adalcinsu na farko shine cewa sahabbai sun kasu gida uku a wurin. Akwai wanda suke tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba su je ko ina ba, ba su firgita ba, ba su tsorata ba, suna tare da shi a filin daga. Daga cikinsu akwai kaman Abubakar, Umar, Aliyu radiyallahu anhum, guda uku daga cikin al-khulafa al-arba'a. Sannan akwai daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, kamar Talha ibn Ubaidillah, kamar Abdurrahman bin Auf, da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhum. Wannan duka suna wurin ba su motsa ba. Akwai ɓangare na biyu da su kuma ba su bar filin daga ba, sai suka yi gudu suka hau kan dutse suka tsaya. Saboda me? Saboda akwai halayen da shari'a ta ba da dama a matsa a wannan wurin a nemi mafaka ba tare da an bar filin daga ba. Sai ɓangare na uku su ne wanda Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ja hankalinsu suka bar filin Uhud suka koma garin Madina, suka ce su ba za su yi ba, sun haƙura. Ya ce to wannan aya tana magana a kan ɓangare na ukun ne, banda wanda suke tare da fiyayyen halitta, sannan banda waɗanda suka tsaya akan dutse ba su bar filin dagan ba, don su sun sake komawa filin daga. Ala ayyi halin, addini ya karantar da mu ladubba na filin daga idan ana yaƙi ga sojoji da makamantansu. Daga ciki abin da muka faɗa ko da a baya, na farko a musulunci shi yaƙi ba asalinsa ba abin so ba ne, asalinsa ba abin fata ba ne, ba daidai ba ne ka ce Allah ya sa a yi yaƙi. Addini bai karantar da wannan ba. Shi ya sa wasiya ta fiyayyen halitta sallan ke cewa la tatamannaw liqa al-adu wa fi riwayatin fas'alullaha al-afiya fa idza laqitumuhum fathbutu wa alamu anna al-jannata tahta dhilali suyuf. Hanyoyi da dama ne na hadisin, daga ciki akwai riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 326. Annabin mu tsira da aminci sabbata gare shi ce kada ku riƙa begen yaƙi, kar ku riƙa begen haɗuwa da abokanan gaba. Ba daidai ba ne ya zama burinka a yi rikici, a yi yaƙi, ba daidai ba ne. Da Allah ka je ka duba abin da yaƙi ya yi a ƙasar Yaman, ka je ka ga abin da yaƙi ya yi a ƙasar Somaliya, har yanzu ba a daina ba. Duba abin da yaƙi ya yi da aka samu mutane masu rauni, innocent mutane, duba yadda aka musu a Gaza yau shekara ɗaya da 'yan kai. Ka duba adadin jama'ar da aka kashe, yara ƙanana an kashe sama da mutum 40,000, sama da 40,000 yara 'yan ƙanana. Duba yanzu abin da yake faruwa a Ukraine dalilin waƙa, to dalilin yaƙi. Manzo Allah ya ce kada ku riƙa begen haɗuwa da abokanan gaba, kar ku riƙa fatan yaƙi, ku riƙa roƙon Allah ya kare ku daga yaƙin. Amma idan yaƙin ya zo, ya ce kada ku gudu, ku ba ku nema bai zama dole sai an yi kamar self defense ko kuma kwato wasu masu rauni. Duk wannan yana wajabta yanzu irin yadda ake kidnapping mutane a jejeji a zauna da su, wannan fa kan wajabta wani lokaci sai an tilasta jami'an tsaro sun je har wurin. Saboda me? Saboda kwato mazlumai ne. Duk wanda yake mazlum wajibi ne hukuma ta tabbatar ta kwato shi. Ba daidai ba ne a bar 'yan uwan wanda aka sace su suke yawo neman taro da sisi wai za su karɓo su. Wallahi azim, kwato mazlumi wanda aka zalunta wajibi ne akan masu mulki. Duk inda aka kwada sace mutane, in ta kama a sa soja 10,000 ne su je jejin mana. Akwai jajin da ya fi ƙarfin a shiga cikinsa ne? Ba a ƙasar yake ba ne? Me zai gagara? Ai ba abin da zai gagara. Daman waɗanda suke yaƙin nan sojoji biyan su ake dan su yaƙi. Mu muna nan muna musu addu'a su fasa kowane jeji su ga taimakon da Allah zai musu. Amma ba yaƙi ba ne an ƙwace wasu ku zauna a baya a cikin gari muna jira tukunna sai an ga masu laifin a kama su. Mai laifin ya shiga jeji to sai a bi shi jeji, amma samu sauƙi, samun su a jeji ya fi sauƙi da me? Saboda za a samu sauƙin collateral damage. Collateral damage zai yi sauƙi. Don haka yaƙi asalinsa ba abun fata ba ne, ba abun ayi bege ba ne. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kamar yadda yake Bakara aya ta 212 a 216. So da haka ba abun ayi fatan ayi shi ba ne. Don haka Allah ta'ala ya ce innal ladina tawallaw, lalle ne waɗanda suka juya da baya. Kalmar inna menene hukuncinta a lugha? Littaukid. Amma a nan wurin ina ismu inna yake? Ina ɗaliban nahawu? Na'am?
Alladhina.
Alladhina shine ismu inna din.
Alladhi shine ismu inna, ina khabaru imla inna? Inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. To shine asalin jumla khabariya. Don haka kace inna ismuha shine alladhina, khabaruha kuma jumla ne khabariya. Inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu shine asalin khabar din. So ɗaliban nahwu za su gane ayat ta fito kenan. Mafhum? Don haka inna lalle alladhina waɗanda tawallau suka juya da baya, minkum daga cikinku ku sahabbai, ba dukkaninku ba ne, sai ya ce minkum daga cikinku. Wannan yake bayyana adalci na addini. Ba shine munasabar ayar ba, amma zan faɗa a taƙaice. Shine a ƙa'ida ta musulunci baka haɗa dukkan al'umma da take da'awa take kira zuwa ga addini kuma ta yi imani da ƙur'ani da kaɗaituwar Allah da annabcin fiyayyen halitta, ta yadda da arkanul islam da arkanul iman, ta kai miliyan ko miliyan 2 ko miliyan 10, ka ce dukkanin taɓatacciya ce. Me dalili? Kana iya samun mutane 100 batattu, amma ɗaya a cikin 100n nan sai ka samu na ƙwarai ne. Shi yasa shi musulunci idan ya zo bai haɗa jama'a dukkai mata hukunci, yakan yi hukunci ne akan abin da aka gina jama'ar akai. Mutane ɗaiɗaiku kuma bai iya musu hukunci, hukunci suna zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sai dai abin da suka yi ya gani ko baki ya faɗa, sai alkali ya musu hukunci akan wannan. Mafhum? Shi yasa Allah ya karantar da mu wannan cewa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, bai ce jama'at ba. Kowa a cikin ku zai je gobe kiyama farda. Wani sura? Ta zaka ce kafi? Ba kai kafi je juma'a ba ne? Suratu Maryam aya ta nawa? Aya ta 95. Wannan daidai ne. Allah ya ce kowannen ku zai zo wajen Allah shi kadai ne. Shi yasa da yawa daga cikin magabatan mu sukan ce haɗa jama'a dukkaninta a mata hukunci ɗaya ba daidai ba ne, sai dai mutane ɗaiɗaiku. Kana ya samu wata jama'a ɓatacciya ce, amma a cikinta akwai wanda yake shiryayye. Wata jama'a kuma shiryayya ne irin sahabbai, amma an samu gura gurbi irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kaga kenan ashe hukunci ɗaya ba zai hau dukkaninsu ba, sai dai a musu hukunci a ɗaiɗaikunsu. Kuma Allah ta'ala ba zai haɗa jama'ar gari gaba ɗaya ce matsayinsu ɗaya ba, a'a, za a kira kowa a mar hisabi gwargwadon kansa ne. Ko a gida ɗaya hisabi daban-daban ne. Allah ba zai haɗa dukkan gida ɗaya ce ga hukuncin ku ba. Ya sa mu riƙa adalcin magana. Duk inda muka saba da juna, in za mu yi magana mu yi adalci irin wanda addini ya karanta. Adalcin magana yana sa mai faɗan gaskiya a fahimce shi. Rashin adalcin magana yana sa ko da abin da ka faɗa gaskiya ne ba za a fahimce ka ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ce minkum, ashe daga cikin ku ba duka ba ne. Tawallaw yawmal taqal jama'an, yawma rana shine yawma Uhud kenan. Taqal jama'an, jama'an ɗin nan musanna ne na jama'a, jam'un ne, jam'un wa jam'un guda biyu sai zama me?
Jam'an.
Jam'an. A ka'idar larabci biyu ba jam'i ba ne, ba plural ba ne, sunansa tasniya ko a ce musanna. A ka'idar larabci two ba jam'i ba ne, it's not a plural. A Hausa biyu jam'i ne, sai ka ce gidaje biyu, gidaje uku. Bature sai ce two houses misali. Amma Balarabe saboda iya magana ba zai ce maka gidaje biyu ba, sai ce
Baitan.
Baitan, daran, dakhaltu baitaini, dakhaltu daraini. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Ko kuma ya ce banaitu baitaini min babil misal, hadhani Baitan misali kenan.
Baitan.
So taqal jama'an, haduwar jama'a biyu, shine jam'u sahaba wa jam'ul mushrikina. Jam'u sahaba ta hata ri'asati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa jam'ul mushrikina ta hata ri'asati Abi Sufyan.
Na'am, bin Haris.
Wannan su ne ɓangare biyu. Ɓangare ɗaya na sahabbai ƙarƙashin jagorancin cikamakin annabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɓangare na biyu na mushrikai ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan. To shine yawmal taqal jam'an. To waɗanda suka gudun nan Inna mastazallahum shaytanu, shaydan ne ya zamar da kafarsu. Daga kalmar zalla ne. Guduwa a filin yaƙi, gabanin mu wuce, akwai halaye da shari'a ta halattar a gudu a filin daga, akwai halayen da shari'a ta haramtar. Kala biyu ne. Wuraren da ta halattar idan suka faru suna kai kaman wurare guda uku. A rama ba mu misali a takaicen, akwai ayoyin da kake ga suna da munasaba inda ya halatta.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin. Al-Anfal aya ta 15 da 16. Allah ta'ala yake cewa ya ku jama'ar da kuka yi kada ku gudu. Idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar, kar ku juya musu baya. Sai ya ce ka ɗebo bullets, sai ka yi baya a guje don nemo bullets ka dawo, a nan ya halatta. Ko bindigar ka ta ƙi aiki kuma ana cikin yaƙi, sai ka yi baya a guje don za ka je ka inda store ɗin bindigar. Aw mutahayyizan ila fi'a, ko kuma ya zama tim ɗin naku na yaƙin an raba ku kaman aliyoyi ne, wani artillery ne, akwai artillery kaza, akwai artillery kaza misali. To amfani a can, ko kuma nan da rauni, ko kuma artillery da kake cike yana da ƙarfi bai buƙatar taimako, can suna da ninki biyu.
أيها النبي حرض المؤمنين. الصابرون يغلبوا 200 منكم 1000 يغلبوا
Min alladhina kafaru min alladhina kafaru.
1000 من الذين كفروا بأنهم قوم منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن الله مع الصابرين.
Jazakumullahu khaira. Wannan shine dalili na uku. Waɗannan ayoyi guda biyu ne ka cikin Anfal. Daga cikin malaman Qur'ani suna ga ta 65 din an soke ta. Ya ayyuhan nabi harridul mu'minina alal qital. Masu haƙuri da za su rinjayi nawa? 200, kaga ninki 10 ne. To amma du'ufa ala ikhtilafil qira'at. To ita ta 66 akan ta muke magana. Su rinjayi 200. In an samu guda 1000 za su rinjayi 2000. To kaga a nan ta ba. Amma sun haura 200, ya halatta mutum in ya ga akwai buƙata ya
Na gane.
Don ba ni sai in ce ya takare saboda bai dace a kwatanta shi da karen ba a wurin.
Na'am. Na'am. Na'am.
So a nan kaga sai zan kamar enforcement na wani bataliya na uku. Sai ce inna mastazallahum shaytanu bi ba'd ma kas mafhum. To shaydan ne a wannan wurin ya zamar da kafar wasu. Kurakuransu. Amma ana iya samun sahabi aljanna. Na biyu kuma alkhairansu yayi wa kurakuran fintinkau ta inda ma ba za ka iya kwatanta. Duba alherin ba, to kuma ka zo munafiki. Dole ne ka masa uzuri tunda shi ba ma'asumi ba ne. Kuma hadisai ingantattu sun nuna cewa ko haihuwan jariri aka yi yana sauko mugun ma farfesan mugu ne ko a mugaye. Kuma ka zo ka sake da shi. Ga ayar inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Allah ya ce shaytan abokin gabanmu ne. Don Allah akwai satan ansa na halal da ya kai wannan? Li shaydan ne. Saboda akwai wanda zai zana shi a duniya duk shaidancin da ake bai dame shi ba, da motsa su ne mutanen ƙwarai. Wata duka wannan shaidan ne. So ana ka iya bi, to shaidan ne har sai ka raba abokanta da shi. Kuma wajibi ne mu raba abokanta da shaidan. Mafhum? Ankum haƙiƙa wallahi Allah ya Wanda ba ma wurin yan baya sai ce walaqad afallahu Anhum.
anhum.
Wai har wani ya zauna zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai lokacin da Annabi ya rasu an sa ne. Allah wadan naka ya lalace. Kuma a wannan halin fa an fiwa wata kadai ya sha sama da 5,000 bai biya ba. Ko dan a caɓa ya zalunta. Amma shi ke zama yake magana kaɗan yi, to an yafe maka gafara ne. Afuwa kuma umarni aka baka da ka zo. Hamna anta maulena. Su uku a wuri ɗaya. Mafhum? Tayyib. Gafara ne. Don haka wanda yake bai da kuma akwai alaka tsakanin afuwa da gafara. Qur'ani. Arama Isa. Isa Sudais kai ma. Farun guda takwas. 63 ga takwas ya sun fito? 71 dai aran ma. Ghafurun 50. La ghafarun takwas. 63 plus 8. 71. Ai ya fi dogo?
Na'am.
Yawwa. Bi uqubatin liyatuba min isyani, kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullah ya faɗa a cikin mai tsananin haƙuri ne da baya kama mu daga mun yi laifi. Yanzu kaddara a ce daga kayi laifi zai kana li dhunubina rihun lama jalasana ahad. Amma zunubi baya ɗoyi. Saboda me? Saboda Allah alhalim ne. Sai ka yi zunubin ɗoyi, ka wanke jikinka. La ilaha.